Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga irin barnar da Iran ta yi wa Amurka a yanzu haka a cikin daren nan? Na rantse maka da girman Allah, ni kaina idan na ɗora muku a nan kan screen, wallahi Facebook za su iya maganin account ɗin nan na. Ba zan iya ɗora muku ba, billahi lazi ba zan iya ɗora muku ba. Wata irin muguwar ragargaza ce wacce ni da kai mun daɗe ba mu ganta ba, saboda mutanen a cikin fushi suke, sun kwan biyu suna haƙuri, an kai su makwara, an kai su ƙarshe, suna cikin tsaka da tsakin jana'izar supreme leaders aka far musu, aka shammace su. Dama tun a baya na gaya muku wayo Amurka take musu, tana rearming ɗin kanta da makamai yanzu a cikin Gabas ta Tsakiya. Ta yi amfani da wannan damar ta sa hankalin sun rabu gida biyu, shine ta far musu. Kuma a cikin 24 hours ba, a cikin daren nan suke lugudan wuta wanda kuke gani makami ne mai linzami suke yawa a jarin gama jimarai. Sun mallaki, sun ƙwace ikon gajimaran inda sansanin sojojin Amurka suke a cikin Gabas ta Tsakiya. Haka cikin Gabas ta Tsakiya ba a iya bacci, ina gaya muku, ba a iya bacci. Sojojin Amurka ba za su iya bacci ba yanzu haka. Wani ma tafki na sojojin Amurka na ruwa inda navy din suke yanzu haka ma yayi yaga yaga. In na nuna muku ma hotunan fa, ina gaya muku zai affecting din account ɗina, zai kasance ma nan gaba idan ina posting ina ɗora muku irin hotuna, ba za ma ku dinga gani na ba. Na rantse muku mummunan illa ce wacce ba ta. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ka ci ɗaukar Jamhuriyar Musulunci. Wallahi kai, ni ban taɓa ganin gargaza irin wannan ba. Allah, ban taɓa gani ba. An kama wasu makiya, ko ce an kama wasu jami'an Mossad a cikin Tehran a yanzu haka. Wayannan ana zargin su suna shirin za su haifar da bom, za su sa bom a inda al'umma suke tare suke cincirindo don nuna jaje da bakin cikin mutuwar Imam Ayatollah Khamenei. Shine wayannan yan iskar aka kama su suna shirin za su tada bom don su tashi al'umma, su haifar da wani hatsabibin abu wanda ba a taba ganin shi ba, tun da bom kun san da irin illar da yake. To wayannan mutanen yanzu cikin ikon Allah an danke, suna hannun hukuma. Kuma insha Allahu kun san ita Iran ba irin sauran ƙasashen Afirka bane ba, wanda idan suka yanke hukunci akan tafarkin addini, wannan hukuncin nan su ya tafi. Kuma insha Allah za a ɗauki hukunci akan su. Don haka a saita musu hanya, kuma mun san hanyar tasu ba ta wuce lahira ba.
Shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa tsagaita wuta tsakanin ƙasar Amurka da Iran sulhu ya ƙare a halin yanzu, inda ya bayyana cewa ƙasar Amurka tana yunƙurin sake ɗaukar sabbin matakin soji a cikin wannan dare da muke yunƙurin shiga nan da kowane lokaci. Sai dai kwatsam a ɓangare guda an jiyo shugaban ƙungiyar ƙawance ta NATO Mark Rutte yana yaba wa ƙasar Amurka akan sabbin matakin sojin ta kaddamar a cikin gidan ƙasar Iran, inda ya bayyana cewa wannan mataki ya kasance dole kuma wajibi sakamakon barazanar ƙasar Iran a yankin da kuma tsaron ƙasashen da suke wannan nahiya. Shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa tsagaita wuta ya ƙare tsakanin ƙasar Amurka da kuma ƙasar Iran, inda ya zargi gwamnatin Tehran da karya ƙa'idojin tsagaita wuta da gabatar da waɗansu abubuwa da suke ƙara haddasa tashin hankali a cikin wannan rikici. Wannan furici na Trump ya yi matuƙar girgiza duniya, inda nan take farashin kasuwannin hannun jarin duniya suka faɗi ƙasa warwas, yayin da farashin gangan ɗanyen man fetur ta yi tashin goron zabi a cikin ƙasa da awanni 2. Shugaban na Amurka Trump ya yi wannan furici ne jim kaɗan bayan ƙasar Amurka ta fidda sanarwar ƙaddamar da sabbin matakan hare-hare akan ƙasar Iran, yayin da ɓangaren ta ma ƙasar Iran ta bayyana cewa ta kai matakin ramuwa akan abin da ƙasar Amurka ta ayyana cewa ta kai matakin soja a cikin ƙasarta. An jiya shugaban ƙasar Amurka Trump a gurin da ake gabatar da babban taron ƙungiyar ƙawance ta NATO, inda yake bayyana cewa ƙasar Iran ta kasance ƙasa mai matuƙar tsauri, inda duk da ƙudurin sasanci da Amurka ke yunƙurin samu da ƙasar, wannan lamari ya faskara, inda Trump ya bayyana cewa a kowane lokaci ƙasar Iran tana ba shi ciwon kai, inda ya bayyana cewa ya zama wajibi a samu sauyi a cikin hukumomi da kuma tsarin mulkin ƙasar ta Iran. Trump ya yi gargaɗin cewa ƙudurin tsagaita wuta tsakanin Amurka da ƙasar Iran a halin yanzu fa wani tattaunawa ta rushe, sannan ya bayyana godiyarsa ga ƙasashen da suka shiga tsakani gurin tabbatar da samun zaman lafiya da kuma sulhu da sasanci, sai dai ya bayyana cewa wannan mataki a halin yanzu ba abu ne mai yiwuwa ba. Trump dai ya yi barazana akwai yiwuwar samun ƙarin martanin soji a cikin gidan ƙasar Iran nan da waɗansu awanni masu zuwa, inda ya bayyana cewa a cikin dare mai zuwa akwai ƙarin wasu sabbin matakin soji wanda ƙasar Amurka take yunƙurin sake ƙaddamarwa a cikin gidan na ƙasar Iran. A nasu ɓangaren, dakarun da ke kare juyin juya halin musulunci a cikin gidan ƙasar Iran sun yi gargaɗin cewa Dukkan ƙasar da ta taimaka ko kuma ta goyi bayan ayyukan ƙasar Amurka, to kai tsaye ƙasar Iran za ta sanya wannan ƙasa a matsayin abin nufi, ma'ana abar da za ta hara a kowane lokaci. Sai dai a cikin wani sabon mataki da ke kama da nuna goyon baya, Sakatare Janar na ƙungiyar ƙawance ta NATO, Mark Rutte, ya bayyana cewa abin da ƙasar Amurka ta aiwatar a cikin daren da ya gabata abin a jinjina mata ne, inda ya bayyana cewa ɗaukar sabbin matakan soja akan ƙasar Iran abu ne wanda ya kasance wajibi ne, babu wata hanya da za a bi domin kaucewa wannan al'amari. Mark Rutte ya yi waɗannan kalamai ne a Ankara, babban birnin ƙasar Turkiya, lokacin da ake tsakar gabatar da taron ƙungiyar ƙawance ta NATO, inda ya bayyana cewa a hangensa matakin da ƙasar Amurka ta ɗauka ya yi daidai, kasancewar tsaron yankin da kuma barazan da ake fuskanta daga gurin ƙasar ta Iran. Kalaman na Rutte dai suna zuwa ne bayan ƙasar Amurka ta sanar da ƙaddamar da sabbin matakin hare-hare a cikin waɗansu gurare masu mahimmanci a cikin gidan ƙasar Iran, yayin da ɓangaren ta ita ma Iran ta bayyana cewa ta kai matakin raddi ga sansanonin sojin ƙasar Amurka da kuma waɗansu gurare masu matuƙar mahimmanci ga Amurkan dai wanda ke da alaƙa da yankin na Gabas Tsakiya. Wannan matsaya ta shugaban NATO ta tayar da matuƙar cece kuce, yayin da waɗansu ke goyon bayan wannan sabbin matakai na ƙasar Amurka, waɗansu kuma na hangen abin a matsayin abin da zai ƙara kawo naƙasu da ƙaruwar tashin hankali a yankin, musamman lokacin da ake neman hanyoyin da za a bi domin kawo ƙarshen wannan turka-turka. A halin yanzu dai ana ci gaba da bibiyar yadda waɗannan al'amura za su kasance, yayin da manyan ƙasashe ke kiraye-kirayen cewa a tabbatar da cewa an koma kan teburin sulhu domin kaucewa rikicin da ka iya dama hankalin duniya.
Ƙasan Iran ta mai da martani gurare 85 abin da ya shafi Amerika. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, barkamu da saduwa a cikin wannan yammaci, a cikin wannan lokaci mai albarka. Kamar yadda muka ce za mu kawo muku abin da suke wakana kuma da zafi-zafin shi, kamar yadda abubuwan suka kasance gasar kama haka. Bayan harin da Amerika ta kai ma ƙasan Iran wanda kuma ta jikkata mutane da dama, ta ce ta kai gurare 80 wanda kuma ta yi ɓanna sosai a Southern, wato ko Northern Iran. A daidai wannan lokaci kuma ita kuma Iran a jiya 7 ga wata ba ta mai da martani ba, sai dai kuma yau 8 ga wata ta mai da martani sosai, inda ya kai gurare 85, inda suka kai hare-hare sun hada da Kuwait, Bahrain, gurare daban-daban wanda ba na tsaya na lissafa muku ba. Tabbas idan ka je ka bincika za ka tabbatar haka. Ƙasashe duk inda suka san cewa bases America ne, duk wanda ke yankin Larabawa nan duk sai da suka kai mashi hari. A daidai lokacin da suke cewa lallai America dama ita ba ya halas bane, kuma su sun sani, shi yasa suka kwana a da shirin ko ta kwana. Wannan abubuwan kuma duk ya biyo baya ne bayan abin da ya faru a Strait Hormuz, wanda kuma al'amura suka taɓarɓace. A daidai gefe guda kuma Donald Trump yake cewa inda ya so a wannan zama da aka yi na funeral ɗin Khamenei, wato shugaba uba ga Mustapha Khamenei, wato da a ce ya so da tun a lokacin ya hallaka su, amma hakan bai yi ba dan ya bar wannan ceasefire a cikin rayuwarta, a cikin memorandum, don ko za a samu matsaya. A daidai mutane da suke cewa a gefe guda suka ce wannan da sai da yake karya ne, domin kuma tuntunin za a yi ceasefire su ce fara kai da martani, amma idan ba haka ba me yasa ya kai wannan martani? Kuma ba jirgin su aka samu ba, jirgi ne wanda ya shafa Kuwait kuma da ɓangaren Oman. Sannan kuma jirgi ne wanda Iran ta ce duk jirage idan suka zuciya inda ba su cika doka da ka'idoji ba, tabbas za ta kai masa hari. To su ma idan ba su cika doka da ka'idoji ba ne shi yasa ta kai masa hari kuma ta same su. Sannan sai Amerika dama tana jira ne, shine ta mai da martani, wanda kuma yaƙi ne wanda aka koma aka samar da shi. Wannan zance na yaƙi daga Amerika, yadda hare-haren da Amerika da ya fito daga gida ne na CENTCOM, wanda inda tattare tattare da komai abin da ya shafi yaƙi ya tabbatar. Sannan kuma IRGC su ma suka tabbatar cewa tabbas su ma sun kai wannan hare-hare, sun kai wa bases ɗin Amerika wajen guda 85, wanda kuma su ma sun yi ɓanna wadda har yanzu ba a ruwaito ɓannan da suka yi ba. Wannan yaƙi ne wanda ya dawo da zafi-zafin shi. A daidai gefe guda mun hango shugaba Donald Trump yana cewa wannan memorandum da kuma ceasefire ya wuce, an daina. Kuma an suna ganin haka ya bayan zamo ya samu asali ne domin sun yi tattauna da Netanyahu, wanda kuma Netanyahu yana cewa in dai yana raye to ba zai taɓa barin cewa ɓangaren Middle East ba su samu sauƙi kuma a basu tanadin nukiliya. An dai gan shi a jiya ya tafi kasan Turkiya, Erdogan, wanda kuma wani prime minister daga cikin kasan Iran yake cewa inda a ce yana kasan Turkiya ne, to da tun ajiye shi in ya samu dama zai kashe Donald Trump, saboda babu yadda za a iya bar Donald Trump ya shigo masu ƙasa, dan su ba za su taɓa yarda da wannan lamari ba. Wa'innan su ne abubuwan da suka da a daidai lokacin da Donald Trump ke cewa matakar babu shi to babu NATO, amma kuma yanzu NATO suna cewa a maida ma da Iran martani, domin idan ba haka ba sun san cewa Trump ba zai ba su tallafi ba. Wa'innan su ne abubuwan da suke a halin yanzu. Sai dai mai sauraro, kai dai kai liking, kai sharing, dan abin zai taho nan gaba ba kuma na jima ba. Ba na 'yan mintoci guda 5 wa'an suna tambaya na cewa wai menene ya faru. Duk bayanin da na yi jiya ba san yadda aka yaƙin ya koma haka ba, kuma ya dawo ɗanye har da ɓannuwa da asarorin dukiyoyi masu tarin yawa.
Zan kawo maka bidiyo a taƙaice, zai kai koda mintoci nawa ne, ka tsaya ka ji ainihin abin da ya faru a zahiri, kuma in faɗin maka shi yadda ya biyo. Duk da cewa na sake wa'ansu bidiyo kuma zan ƙara sakin wa'ansu bidiyoyi, amma wannan dai ina so in faɗin maka da bakina ne, zan maka bayani dalla ɗaya ɗaya ba jibge. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Iran za ta yi gwajin makamin nukiliyanta nan ba da jimawa ba, ina nufin nan da kwanaki kaɗan. Wannan magana ce wacce ta cika kafafen sada zumunta, zan ce muku ta cika, inda manya-manyan masu bincike da masana suke yin magana akan wannan maganar da na yi muku. Idan kuna so ku san gaskiyar wannan maganar, ku biyo mu a wannan bidiyon. Kafin na yi muku bayanin akan asalin maganar yaya take, sai mun koma mun kalli yaƙin Ukraine da ƙasar Russia. Na san mutane da yawa za su tambaye ni me haɗin yaƙin Iran da kuma yaƙin Ukraine da Russia. Suna da matuƙar alaƙa, duk abu ɗaya ne ma. Kusan abu ɗaya ne, ba su da bambanci. Ƙasar Amurka ta fara yaƙi da ƙasar Russia ne ta hanyar Ukraine, inda ta ci gaba da kai mata hare-hare. Da ta ga cewa ƙasar Iran ta yunƙuro, sai ta kwashe makamanta ta dawo tana ci gaba da faɗa da ƙasar Iran, inda ta taya ƙasar Isra'ila suka ci gaba da kai wa ƙasar Iran hari. Nan take ƙasar Amurka ta umarci NATO da ta ci gaba da yaƙi da ƙasar Russia, ma'ana su ci gaba da taimaka ma ƙasar Ukraine yaƙi-yaƙin da ake yi domin su ga cewa sun kai su ƙasa tare. Ka san me babban matsalan? Suna kallon ƙasar Iran ita ce babban wacce take taimakawa ƙasar Russia a harkan abin da kace wa drones ɗin da ƙasar Russia take kaiwa Ukraine hari da su, har tana musu muggan illa. Sai ya zama na cewa ƙasar Russia yanzu ta daina kai hari, ta daina kai wa ƙasar Ukraine hari, ta ƙyale Ukraine a inda ake yin supply din drones ana tara su a cikin birnin Russia. Aka bar ƙasar Ukraine, NATO, ma'ana NATO kenan, saboda ita ce take wannan yaƙin a nan ƙasar Russia, ita ce take kai wannan hare-haren. Ai Trump ya bar musu, ya ce NATO ta ɗauki nauyin yaƙi da Russia yanzu. Sai ya zamana aka ci gaba da kai wa Ukraine muggan makamai, tana kai ma Russia hari. Russia tana tare wayansu inda wayansu suke fada mata. Idan ka kalla, mutanen duniya da yawa sukan yi mamakin wai me yasa Russia, ma'ana me yasa Vladimir Putin bai kaiwa ko bai gama da Ukraine lokaci ɗaya ba. Abun lissafi ne, tunani ne, abu ne wanda za ka yi lissafi a kansa. Inda kwanan nan muke ji gashi nan ƙasar Ukraine din sun fito sun ce makamansu sun yi ƙasa, a yayin da ƙasar Iran ta tara wa Russia muggan makaman da za ta dinga kai wa ƙasar Ukraine hari. A nan kuma gida sai ya zama da Russia da Iran da China sun haɗa kai, sun ƙarfafa juna ta inda suka yi wa Amurka illa wacce ya zama har Iran Amurka ta je China roƙon ƙasar China ta zo ta sa baki domin ta janyo kan ko ta janyo hankalin ƙasar Iran a zuwa zauna zaman sulhu. Wannan lissafi ne wanda suka zauna suka yi da karan kansu, lissafi ne. To bari in kawo ka inda asalin inda nake so mu zo, dalilin da yasa ƙasar Iran take dab da gwajin makamin nukiliyanta. Na san dukan mu kun fi son ku fahimci me yasa na faɗi haka. Kwanan nan an yi jana'iza ta shugaban juyin hali na ƙasar Iran, inda Russia bata turo kowa ba sai Minister of Defense ɗinta. Wannan Minister of Defense na ƙasar Russia ya taɓa yin shugaban ƙasa a Russia fa. Shine shugaban ƙasa a Rasha. Sannan babu wanda Putin ya yarda da shi kaf Rasha sama da shi. Abinda aka turo, ana turo delegate ɗin da za su jajinta muku, sai ƙasar Russia ta turo Minister of Defense gaba ɗaya na ƙasar Russia ya zo Iran. A lokacin suka yi meeting a inda ƙasar Iran ta nuna cewa ita fa tana so ta yi gwajin makamin nukiliyanta. Ka gane? Wannan taron da ƙasar Iran ta yi, akwai malaman da suka fito suna yin magana wanda zaka kalle su kwata-kwata ba su ma san me ake nufi da siyasan duniya ba. Malami ne for sure, malamai ne na addini, amma abin da ya shafi siyasan duniya ba su san komai ba. Kun bai kamata suna sa baki a irin wannan abubuwan ba. Ƙasar Iran da ta yi wannan taron, ta yi ne domin fa ta tura wa duniya sako. Sako na farko, ta batar da murnar shekara 250 na ƙasar Amurka. Sako na biyu, ta yi wa ƙasar Amurka gargaɗi. Sako na uku, ta razana ƙasar Amurka, inda yanzu haka NATO da ƙasar Amurka suna nan suna meeting ta yadda za a yi su haɗe kansu. Tun da fara farkon faɗan ai sun ƙi taya Amurka wannan yaƙin. Da ya ce su je sun su yaƙi da Russia, sai ya ce kuma still su ƙara ɗauko kuɗaɗen su su kawo. Suka ce a'a, kai yaƙin ka anan, mu mu yi can. Ta ya za a yi muna can kuma muna yi anan? Wannan rashin taimaka mai sai ya zama abin ya bashi wahala sosai. Sai ya zama yanzu kuma yana so a haɗe kai. Ukraine na complain makamai sun yi ƙasa, yanzu kuma ana so a ce NATO an dawo da ita, ta taimaka an karɓi mashigar Hormuz ɗin ƙasar Iran. Ba su gama da can ba, sannan kuma yanzu ƙasar Russia ta gama tara muggan makaman da za ta ji da Ukraine da su. Ka gane?
Abu ne wanda yana lissafi, zaka zauna sai in ka ji ana maganan lissafi akan siyasar duniya. Shi yasa nace wannan malamin da bai sa bakinsa a wannan abun ba. Saboda abu ne wanda idan baka zauna kai bincike a kansa ba, yana buƙatan sarƙa, yana da buƙatan tunani da dogon nazari, saboda akwai sarƙaƙiya a ciki. To ya zo ya yi magana a ce ba addini ba ne, dama Iran sun ce muku addini ne? Ƙasar Iran ina suka yi maganan addini a wannan abin da suka yi? Saƙo sun yi amfani da jagoransu ne, mutuwarsa bata tafi a banza ba, ta tura saƙo ma duniya kuma duniya ta girgiza. Abin da suke so kenan. Sun tura saƙo domin su ɓatar da murnar cika shekara 250 na ƙasar Amurka, kuma sun ɓatar da shi a ranar da aka yi abin. Kai nan mu da kai ba wanda ya san ma Amurka na wannan abin. Amma da ba kowa ya sani, labarin ƙasar Iran kawai ake yi. Ka gane? So su ba su zo suka ce muku addini bane ba, a'a, sun yi ne domin su aika wa duniya sako, kuma sun tura, kuma sun yi nasara. So idan malami kai baka fahimci abu ba, kai shiru da bakinka. Ya kamata malaman nan namu nan da kuke maganan Iran kaza, yanzu gashi lokacin da Gumi ya je, babu zagin da baku mishi ba. Ba na tare da Gumi ko kaɗan, amma yanzu gashi nan Saudi Arabia ta je, iyayen gidanku sun je, ku fito ku ci gaba da maganan. Duk abin da ya shafi siyasar duniya, idan baka da ilimi akan shi, kai malamin addini ne, ka tsaya a malanta ka ta addini. Wannan shine maganan gaskiya. So wannan matakin ne ya kawo Iran ta riga ta nuna wa Russia tana da shirin ta yi gwajin makaman nukiliyanta, a inda Russia da yanzu haka suna shirye da su turo jami'ansu na makaman nukiliya domin a tabbatar a ci gaba, ko in ce a tabbatar da makaman nukiliyan ƙasar Iran, abubuwan da duk ake so sun tabbata domin a yi gwajin shi ma duniya, saboda sun nuna wa ko kuma suna bukatan sa. Idan ba haka suka yi ba, su suna ganin yanzu ƙasar Amurka ba za ta bar su su ci gaba da gina kasansu a yanda suke so ba. Kuma for sure za a samu sauƙi ta wani gurin gaskiya, amma ba zai kawo ƙarshen yaƙin Amurka da Isra'ila, Iran da Isra'ila da Amurka ba. Ba zai kawo ƙarshe ba, sai dai waɗansu abubuwan su ragu. Dalilin da yasa Amurka take ƙoƙarin janyo Turkey a jiki kenan, kuma Turkey tana zamewa. Ka san cewa wannan F-35 ɗin na ƙasar Amurka, da ƙasar Turkey aka haɗa jirgin, sanadiyan jirgin kuma an riga an yi maganan experience da ilimin da ƙasar Turkey ta bada wurin haɗan jirgin, wurin kirkiran jirgin. Idan aka gama za a bata guda 100. Ana dab da a bata wannan guda 100, sai ƙasar China ta yi launching din nata jirage, sai Turkey ta ce wai ƙasar Russia ta yi launching din nata jirage, sai Turkey ta ce za ta siya. Amurka ta ce idan kika siya ba za mu baki namu ba, ta ce sai ta siya, saboda su ƙasa ne masu yancin kansu. Ka gane? So duk abin da baku da ilimi akan shi, ku bar magana. Sai ya zama ne yanzu kuma Amurka na buƙatan Turkey. Dalilin da yasa Trump ya ce yana duba yiwuwan ya sayarwa da ƙasar Turkey makamai F-35 domin ita ma ta mallake shi. Abu ne na lissafi kawai. Wannan shine maganan gaskiya. So Iran tana dab da nuna wa duniya makamin nukiliyanta. Wannan maganan ba jita jita bane ba, wannan abun yana dab da faruwa insha Allah. Ubangiji Allah ya ƙara taimakon musulunci da musulmai, ya ƙara tattaro mana da baƙaƙen munafukan a ci gaba da bi ta kansu. Allah ya sa mu dace. Wani fata za ku yi wa ƙasar Iran? Wani addu'a za ku yi wa ƙasar Iran? Allah ya sa mu dace.
Abin da fans ɗin Argentina, fans ɗin Messi suka aikata wa 'yan Egypt, fans ɗin Egypt musulmai, abu ne a daga cikin wanda a matsayin ka na musulmi, duk da cewa kuna yin magana akan cewa ba ruwanku da addini a harkar ball, yana daga cikin abin da zai sa ka guji wayannan mutane. Sun ɗauki ruwan giya, ba ma ruwan giya ba, giya zallatta, suna watsawa musulmai kuma suna watsa musu aladai, saboda me? Sun san cewa musulunci ya haramta cin alade da kuma giya wacce ake sha. Sun sana sane da wannan abu, shi suka ɗiba suna wawwatsa musu. Kuma in ba ku manta ba, a cututtukan da aka yi wa wasan ƙwallon tsakanin Argentina da Egypt sun hada da hana su penalty da ma fouls da ma wasu abubuwa waɗanda bai kamata a ce an cinye su a cikin FIFA ba, duk an cinye su. Kuma shi kansa coach din Hassan Hussein din, kuna ganin rikakken magoyan Palestine ne, ya ɗaga ma tuta a wasansu da suka yi da Australia. Ina ɗaya cikin abin da ya sa manya-manyan cika-cikan cikin FIFA suke jin haushi. Kuma don su maida masa da martani shine a lokacin taron wannan wasan, waɗansu fans ɗin cikin 'yan Argentina suka to da tutar ƙasar 'yan mamaya suna nuna wa duniya. Shi sa kullum ina gaya muku hatsarin wannan ƙasar Argentina, amma saboda jahilci ya yi mutanen mu yawa sosai, ba za su taɓa fahimta ba. Su makauniyar soyayya suke. In za ka je kai makauniyar soyayya, ka je kai makauniyar soyayya da za ta amfane ka, ba wacce kai ka san kana da ilimi ba, ka san wannan mutanen ba san ka suke ba. Sai an yi magana an ce ku ba baki a Argentina, ku ce ai a ƙasashen Turai ma abubuwan da suka aikata suna iya cin abubuwa masu muni ko.
'Yan bato wasu ƙasashen daban, su wayannan ƙasashen ai su ba su mamaye ku ba, ba su ɗauki iyayen ku sun je sun bautar da su, su ɗauki kakannin ku sun je sun bautar da su ba. Don haka ba su da hurumi da za su zo su sa baki a cikin ƙasar su. Kamar Poland, ba su fahimtar da Afirka ba, ba su fahimtar da baƙaƙe ba, don me yasa ko kuma za su zo su ɗauki baki su ce su sa shi a ciki? Amma ƙasashen Tura irin su Portugal ɗin ma da kuke magana a kansu, tabbas sun aikata wasu abubuwan da ba su dace ba akan baƙaƙe, amma menene? Ai sun zo sun gyara zaman su, kuma sun zo sun sa sun yi recognizing ɗin baƙaƙe, kuma har suna ba su dama ma suna buga a cikin national team ɗin su ma a ko ina ma gabaki ɗaya. Wanda duk ƙasashen Turawa wanda suka aikata ta'asa akan baki duk sun canja, kuma sautarin su ba duka kowane bature zan ce maƙiyin baki ba, sosai da yawa ma Turawa suna son baƙaƙe, dan a duniya gatan baki bature ne, haka abin yake. Suna ɗaya daga cikin matayensu wanda suke son mu. Kai har ni kaina kan nan ina soyayya da baturiya, kuma ina da budurwa baturiya. Abubuwa da dama da suke faruwa a ƙasashen Turai ba irin yadda yake ganin su ba ne ba a Argentina. Argentina matattarar ainihin Yahudawa ne, Turawa 'yan wariyar launin fata da suka da ƙasashen Turai suka zo nan suka samu baƙaƙe da suke can Argentina suka bautar da su. Daga ƙarshe ma suka yi musu kisan ƙare dangi ta dabaru kala-kala, wanda har ya silar gabaki ɗayansu ma aka erase ɗinsu daga history. To shi san ana magana a cikin ku baƙaƙen da suke cin Argentina ba a ɗaukar su da wani muhimmanci, kuma ba a sa su a cikin national team saboda sun kasance a cikin tarihin Argentina, amma ba a nunawa kamar suna ciki. Shine abin da muke muku magana a kai. Wannan ƙasar ba son ku take ba, don haka duk soyayya da kuke, wallahi a banza a wofi da kuke. Na rantse da girman Allah, kuma insha Allah babu inda Argentina nan za ta je, sai dai baƙin ciki ya kashe ku.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a cikin wani lokaci wanda shike 8 ga watan 7 2026. Kamar yadda na ɗau alƙawari, zan maka bayani a taƙaice dangane da abin da ya faru, kuma zan faro shi tun daga farko ne ya zanto zuwa inda muka tsaya a taƙaice don ka hararo abin da ya faru. Wannan yaƙi dai ya fara tun a 8 February ne, wato yanzu idan ka ƙirga shi zai kai maka kusan watanni 6 kenan ana wannan yaƙin. An kwashe wata ɗaya da 'yan kwanaki ana gwabza yaƙi tsakanin Amerika da ƙasan Iran, wanda kuma a haka aka tafi ceasefire, sai da aka ɗauki watanni guda 2 ana wannan ceasefire, a kamar za a ɗan kai yaƙi a ɗan dawo, a ɗan kai yaƙi a ɗan dawo, har aka zo kuma a cikin watanni na uku sannan aka ɗaukan wani zafin yaƙi wanda ya haɗa da ƙasan Isra'ila sosai, sannan kuma aka ɗauki yaƙi da Hezbollah, wato da abin da ya shafi Palestine, aka yi ta mazan yaƙi har ya zuwa wannan lokaci. A wannan lokaci an tafi da an tabbatar da abu memorandum, an zauna a ƙasan Pakistan, an yi magana, an je Switzerland, duk a zauna a cigaba da memorandum. Ana sa nan bayan an karkake wannan, an yi funeral na Khomeini, wato gobe kenan an kai shi Iraq Karbala, ana sa ran cewa za a zo a cigaba da memorandum, sai kuma al'amari ya dawo sabo. To abin da nake so in baka labari ne ce ka ba a hankali, zan baka labarin me yasa abin ya dawo sabo kuma me yake faruwa. Abin da yasa wannan yaƙi ya dawo sabo shine jirage ne guda biyu na 'yan kasuwa wanda suka fito ta ɓangaren nan Strait of Hormuz da ba a wucewa sai an bi ka'idan da ƙasar Iran ta ce, kuma wanda ce wannan guri mallakinta ne ita da Oman. A duk lokacin da Amerika ce ita ma tana da wani hurumi ko tana da wani yanki, tana da wani iko dangane da wannan abin, wanda kuma tuntuni Amerika Iran ta ƙi yadda da abin da amincewa da Amerika take so take buƙata a wannan guri. Sai bayan sun tafi a cikin wannan yanayi da ake ciki, sai wa'innan jirage suka zo wucewa, wanda kuma ƙasan Iran ta ce tabbas ba su bi doka da ka'idoji ba. Bayan ba su bi doka da ka'idoji ba shine suka dakatar da su, suka ƙi dakatuwa, sannan suka yi masa hari. Wannan jirage an rahoton cewa ba jiragen Amerika ba ne, jirage ne na Kuwait da wata ƙasa. A daidai lokacin da ita kuma Amerika take ganin cewa wannan abin ya shafe ta, saboda kun san ƙasan Kuwait yana tsaron Amerika ne ke tsare da ita, tana biyan Amerika kuɗi tana tsare su, da su da ƙasan Saudiya da wasu ƙasashen Laraba, wanda kuma kun riga kun sani tun a baya. Na ɗaya daga cikin kuma yarjejeniya ne wanda ake, wanda kuma kamar idan kai yarjejeniya da wata ƙasa, to wannan ƙasan idan kana biyan ta kuɗi saboda tsaro, to idan aka yaƙe ka ita ma za ta shiga. To haka ne ya kasance da Kuwait da Amerika. Shi yasa da aka yi jirgin Kuwait hari, sai ita kuma Amerika ta shiga, shine wannan yaƙi ya dawo sabo. A daidai lokacin nan, wato jiya kenan 7 ga wata, Amerika ta ɗauki wa'ansu matakai da bama mai ballistic missile wanda ana ganin cewa sun kai guda 80 hare-haren da drone ɗinsu da suka yi, wa'ansu ƙananan drone da me wata ke cewa a gurare ta kai harare daban-daban base ɗin America, base ɗin Iran da IRGC na Iran, shugabanninsu, wanda kuma ta yi ɓanna. Tabbas su ma Iran, gidan Iran, jaridan Iran ta rawaito cewa an jikata mutane da dama. To yin hakan ne a dai jiya mutane suna tsammanin aje Iran za ta mai da mutane, saboda an san Iran ba ta da haƙuri kuma ba ta da wasa. Sai kawai aka ji shiru jiya, amma wayewan garin yau ɗin nan ya zuwa yanzu sai America Iran ta shirya ta waye gari shine ta mai da martani, ta mata barna babu adadi, wanda su ma har yanzu ba a lissafa madanda, amma an kai hare-hare wanda ya kai gurare mene guda bakwai. To wannan ainihin abin da ya faru a Strait Hormuz shine ya haifar da wannan matsalar da kake gani ake hali ake rikici a yanzu a wannan lokaci. Saboda a ce wannan jirage na 'yan kasuwa ko kuma jirgi na Kuwait ɗin da a ce bai je ba.
Kuma sannan da lokacin da Iran ta bashi umarni ya tsaya, duk ba za a kawo ga wannan ba. Sai dai ka sani kawai muna ganin cewa har da akwai wani plan. Dalili da yasa mutane suke ganin cewa akwai plan, saboda shi karan kanshi Netanyahu yana cewa in dai yana nan a raye, ba fa zai bari ita kuma Iran ta mallaki makamin nukiliya ba, ko kuma ta kai abin da ake cewa uranium enrichment ɗin nan. Kuma yana ɗaya daga ciki. Sai dai kun ga a lokacin da Donald Trump ya kai ziyara Turkiya, dan Erdogan ya sha alwashin cewa idan ba a sassauta wannan abin ba ko aka ce za a ci gaba da yaƙi, to su ma sai sun tanadi makaman nukiliya. Kuma NATO tana nan, kun san ofishin NATO tana nan a ƙasar Turkiya ne. Shi yasa Donald Trump ya je suka tattauna, sannan kuma ya ce Erdogan ba zai yi makamashin nukiliya ba, ko kuma ba zai haɗa atom bomb ba. Saboda haka wannan shine abin da ake ganin cewa kamar da haɗin baki na wannan ƙasa ko kuma da haƙin baki na Netanyahu, daman shine kan gaba. Kuma inda yana nan fato ƙudurin nan ba zai cika ba. Ya ce inda yana nan akan prime minister, as far as I am concerned, abin as far as he's concerned, to ba fa zai bari a yi wannan al'amari ba. Wa'annan su ne halin da suka sa suka kai da wannan yaƙin, wanda kuma bayi da kyau. Kuma gashi an dawo sabo kamar yadda aka ci gaba da wancan, wanda kuma har ne. To kaga san Iran idan aka yi mata martani ba ta da haƙuri, zai iya zuwa nan da an jima kaɗan kaji an ƙara kawo an saba mambai ta inda baka yi zato ba, baka yi tsammani ba. Masu tafiya ɓangaren ƙasashe Laraba nan, ku kiyaye, ku ba a hankali, domin shi yasa muke kawo muku don ku san halin da ake ciki, ko mutum in zai tafiya ya san inda zai je. Wannan shine. Allah shi kyauta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ta kama da wuta, wallahi tana ci da wuta a wannan lokacin da muke ciki. Ƙasar Iran ta kama da wuta, kuma a wannan lokacin da muke ciki Amurka ta kai mata hari a cikin barikin soja, wanda kasance cewar wani bariki ne wanda yake cikin gari, kuma a cikin garin da akwai manya-manyan sojoji a cikin barikin, kuma da akwai manya-manyan makamai wanda ake kai hari ta sama da su. Amma kuma ga sunan garin nan, kuma ga bidiyo inda yake, ga bidiyon nan. Wa'innan su ne bidikan da suka fita. Wannan su ne bidika wanda kasance sun fita daga ƙasar Iran a cikin har-haren da aka yi. Wannan harin an kashe ne a cikin Bandar Abbas. Wasu mutane aka kashe ko mutum nawa aka kashe? Dan uwa, kai sharing bidiyon nan da farko dai zuwa ga wasu saboda su gani su amfana. Da Allah kai sharing bidiyon nan ko ga zuwa mutum 10 ne, kuma saboda su gani su amfana. Idan baka yi following ba, ba lallai ba ne ka ƙara ganin bidiyon nan insha Allah. Amma kuma idan kai followers, zaka ƙara ganin bidika na gaba wanda ya kasance cewar abin da ake a lokacin za mu riƙa muku su akan lokaci insha Allah. Wannan bidiyo ne wanda aka kai a cikin Bandar Abbas. Wannan bidiyo a cikin ƙasar Iran, barikin sojan sama a shine aka kai wannan harin. Amma kuma a lokacin da ake cikin zaman sasanci, ake cikin sulhu na tsagaita wuta. Amma kuma Amurka a lokacin nan, Donald Trump yana Amurka yana yin taro da su Zelensky, su sauran shugabannin ƙasashen duniya. Amma me tunaninku, wani mataki kuke ganin Iran za ta ɗauka akan wannan harin da aka yi mata, kuma wani irin martani kuke ganin za ta maida akan wannan lokacin? Ku yi bidiyo, ku yi liking in bidiyon nan, ku share in shi, ku biyo mu zuwa bidiyo na gaba insha Allah. Idan Iran ta maida martani, za mu kawo muku shi akan lokaci, akan martanin da ta maida ita ma akan Amurka ne ko akan Isra'ila ko kuma akan sauran ƙasashen Larabawa ne wanda suka ba da hili aka kai mata hari ta cikin ƙasar su. Ku biyo mu bidiyo na gaba.
Amurka ta so ta wani kuskure wadda kuskuren ya zama mata mummunar tashin hankali. A daren jiya, ƙasar Amurka ta karya dokar tsagaita wuta, inda ta kai hari akan wani gari da ake kira Sirik a cikin ƙasar Iran, wadda yake dab da gabar kogin Hormuz, inda Iran ta tare ta iyakance, ta ce babu wani ɗan iska da isa wuce daga wannan iyaka. Amurka ta sanar da dalilin da ya sa ta aikata haka. A cikin zantukan da ta fitar, ta ce ƙungiyar su Devara masu gadin ruwan Hormuz sun yi rugurguda wasu jirage nata guda uku a safiyar jiya, wadda ya sanadiyar fushi sosai ga Amurka. Shine yasa a daren jiya ta yi yunƙurin ɗaukar fansa akan wannan yanki na Sirik. To sai dai abin bai zo mata da daɗi ba. Ta kai harin da misalin ƙarfe 11 dare, wadda muka kawo labarin a cikin wannan shafinmu na Ibn Paris. Sai kuma gashi da misalin ƙarfe 2 dare daidai, ƙasar Iran ta afkawo sansanoni guda biyu rak wadda su ne kaɗai suka rage na Amurka a Gabas ta Tsakiya, wato sansanin Bahrain da kuma sansanin da yake cikin ƙasar Kuwait. A cikin daren, ƙasar Iran ta shaida musu irin jahannama yadda yake, gabaki ɗaya ta ƙone manya-manyan abubuwan da yake gurin. Kana sannan ƙasar Iran ta hanyar Qalibaf sun sanar da cewa a yanzu babu wani a duniya da zai dakatar daga Iran daga kare kanta da kuma mai da martani a duk lokacin da irin wannan karya dokar ya faru. Tabbas Iran a yanzu haka a fusace take sosai na ɗaukar fansar Alkamna, idan haka babu wani lokaci da za ta jira ko kuma wani umarni da za ta jira kafin aiwatar da hukunci. Amurka ta kalli ɗaya daga cikin fushin da Iran take ɗauke da shi a daren jiya. Salmanul Farisi, ɗan jarida kan siyasar duniya da kuma abin tambaya a nan shine, shin ƙasar Turkey ta koma haɗa kai da ƙasar Amerika ne domin a tare a rabka wa Iran, ko kuma dai tana so ta yi wani dabara ne wadda za ta kankaro makamai daga hannun Amerika ita ma ta fara ƙera nata? To me ya kawo wannan tambaya? A yau shugaban ƙasa Donald Trump Ya kai ziyara zuwa ƙasar Turkey cikin rahoton da jaridar Al Jazeera ta fitar wallafar yau ranar 7 ga watan Julai na shekarar 2026. A lokacin wannan ziyara, Donald Trump ya sanar da cewa ya ba da kyautar jirgi ƙirar F-35 zuwa ga shugaban ƙasar Turkey Erdogan. A cikin bayanan da aka fitar, shugaba Erdogan ya ce sun ba mu siffan jirgin, yayin da mu kuma za mu kare injin, wadda wannan magana a fannin ƙere-ƙere tana nufin za su ɗauki samfurin wannan injin ne su ci gaba da ƙera jiragen da suka ga dama da shi. To sai dai wani abu guda da ake gani, shugaba Donald Trump ya kasance babban abokin ƙasar Iran, wadda kuma ake ganin kamar Iran na ɗan ga maciji tsakaninta da Turkey. Wannan karɓa da shugaban ƙasar Turkey ya yi wa Donald Trump ya sake saka shakku sosai mafi girma a zukatan mutanen da suke bibiyar labaran duniya, musamman masu goyon bayan Iran, inda ake gani kamar ko dai shugaban ƙasar Turkey ya fara cin dunduniyar Iran ne ta hanyar haɗa kai da abokan gabarta. Duba da cewa a cikin jaridar labarin da jaridar Break News ta fitar yau, shugaba Donald Trump ya ce muna haɗa kai da abokanmu ne ba da maƙiyanmu ba, wadda wannan labari ya nuna cewa a ƙasar Turkey yanzu kamar ta zama ƙawace ga ƙasar Amerika. Tabbas za mu zuba ido mu ga me zai faru, in ma Turkey ta zama abokiyar cin amana ne ko kuma ta zama abokiyar leƙen asiri. Salmanul Farisi, ɗan jarida kan siyasar duniya da kuma Gabas Tsakiya.
Labari da ɗumi sa yanzu haka a cikin daren nan, abin da ke faruwa a Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Amerika na kai hare-hare a Jamhuriyar Musulunci ta Iran yanzu haka a cikin daren nan. Har na kwanta zan fara bacci na samu wannan labarin na gaggawa, aiko na tashi. Na ce bacci bai ganni ba. Bari in tashi in laburta wa al'ummar duniya domin su sanya dakaru sojojin manzon Allah a cikin addu'a. Ina roƙo, ina neman duk musulmi ya ga wannan bidiyo kai da wuce ya tsaya ya kalla, sannan ya yi sharing, ya tura shi wa abokanansa da iyalansa da sauran 'yan uwansa domin a taya Jamhuriyar Musulunci ta Iran a cikin addu'a. Ku yi sharing, masoya Allah, masoya manzan Allah, masoya gaskiya da adalci, masu goyon bayan musulunci, a yi sharing, a tura wannan bidiyo zuwa ga al'ummar duniya domin a san halin da ake ciki yanzu haka a cikin daren nan. Yan cikin daren nan a wani ɓangare na Iran, Amerika na kai hare-haren ta'addanci. A lokacin da ake tsaka da gudanar da jana'izar babban gwarzo, gwarzo jajirtacce, jagoran kare al'ummar raunana na duniya, jagoran da ya tsaya musulunci tsayin daka, ya kwato 'yancin musulunci a hannun Yahudawan duniya, wato jagoran juyin juya halin musulunci Ayatollah Sayyid Ali Khamenei. Tun ranar da aka fara bankwana da gawarsa da gawar iyalinsa ake ci gaba da shirye-shiryen kai hare-hare. Ranar da aka fara bankwana da wannan kyakkyawan dattijon muka samu labarin cewa ana gwabza ƙazamin yaƙi tsakanin Amerika da dakarun manzan Allah na Iran a mashigar Hormuz. Haka har-har suka ci gaba da gudana na Amerika. To yanzu haka a cikin daren nan Amerika na shigar da hare-hare a Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Dan Allah muminai, a yi sharing din wannan bidiyon, a yi liking, a aji addu'o'i na musamman a comment section domin Allah Ta'ala ya taimaki Iran, ya ɗaukaka ta, ya azata kan kafircin duniya da munafukan duniya. Allah Ta'ala ya rushe muna Amerika da Isra'ila da sauran ƙasashen da ke mara masu baya. A yi sharing faka-faka masu kallo na. Ga amsar tambayoyinku masu tambaya na cewa ya aka yi basu ga Sheikh Zakzaki a Iran wurin jana'izar Ayatollah Sayyid Ali Khamenei ba. Mutane da yawa sun yi min wannan tambayoyin a WhatsApp, Facebook, wasu kira ni. To da wanda ya yi da wanda ke shirin yi ba sai ya yi ba. Ga amsar tambayar ku yanda za ku iya fahimta. Ku duba saman sikirin ɗina, hotuna ne da ke nuna cewa jagoran harkar musulunci a Najeriya, ko kuma in ce jagoran juyin juya halin musulunci na Afirka ga baki ɗaya, wato Sheikh Zakzaki Hafizullah, Allah ya ƙara masa lafiya, tuni yana Iraki, ya halarci taron zana'izar Said Ayatollah Khamenei, Allah ya ƙara jaddada rahama a ruhinsa shi da iyalinsa. Ɗazu nake ganin Sheikh Zakzaki ya ziyarci sarkin yaƙin manzan Allah, sarkin manzan Allah, kalifan manzan Allah na farko, wato Imam Ali karramallahu wajahu. Allah ya ƙara lafiya jagoran harkar musulunci a Najeriya. Wannan hotunan jagoran harkar musulunci ne da ke nuna yana Iraki, yana kai ziyara manyan wuraren tarihi, yana kaiwa manya-manyan bayan Allah ziyara. Wannan ita ce amsar duk wani da mai tambaya na cewa ya aka yi bai ga jagoran harkar musulunci ya je halartar zana'izar Ayatollah Sayyid Ali Khamenei ba. To jagoran harkar musulunci da yana Iraki ya halarci wannan babban taron mai cike da tarihi, taro mai tattare da juyayi da baƙin ciki da ilhai kuma da farin ciki. Kamar yadda kuka sani cewa waƙiyar Karbala waƙi'a ce, filin Karbala fili ne na farin ciki, na baƙin ciki, na bala'i, na masifa, na komai ya faru a Karbala. To haka wannan zana'izar take.
Cike take da baƙin ciki, cike take da farin ciki, cike da duk wani abin da akwai a duniyar nan. To wannan jana'izar ta tattara shi, ta haɗa shi. Masu kallo na, a yi mini sharing ɗin wannan bidiyon, a yi sharing faka-faka kowa ya gani domin masu tambaya su samu amsa. Na gode.